Zaɓin Abbana, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Shi ko ango, jin wannan ranar yake kamar ranar mutuwarsa. Tsantsar baƙin ciki ne bayyane a kan fuskarsa. Ismail ne ya ce, "Abokina, ya kamata a ce yanzu ka wuce gida, amaryarka tana can tana jiranka." Wani mugun kallo ya watsa masa, cike da jin haushinsa ya ce, "In na je gidan uban me zan mata? Kai ka san yadda na tsani yarinyar kuwa?" Ismail ya ce, "Ni fa Muhammad, ban ga aibin yarinyar ba. Yana da kyau, tana da ilimi, tana da tarbiyya. Duk wani abin da ake nema a gun mace, to Ummi tana da shi." Muhammad, yake nema a gun mace da Ummi ba ta da shi? Kada ka manta, ita da ka ji tsoron Allah, ka riƙe yarinyar nan tsakani da Allah. Idan har ka da ita, Allah ba zai taɓa barin ba. Cikin fushi ya ce, "Dakata, Malam, wannan ƴar guntuwar nasihar taka ba za ta yi tasiri a kaina ba. Na ga alama kai baka san me ake nufi auren ba. Baka san raɗaɗin da ke tattare da shi ba." Cikin fushi ya tashi ya shige mota, ya yi wa motarsa key, ya fige ta da ƙarfi har yana tada ƙura. Ismail bin sa ya yi da kallo ya ce, "Allah ya shirye ka abokina. Ba za ka taɓa gane irin gatan da Abba ya yi maka ba sai nan gaba." Yana isa gida, hon ya fara yi, mai gadi ne ya zo cikin sauri ya wangale gate ɗin gidan. Shigowa ya yi ya kashe motar ya fito. Mai gadi ya gaishe shi, ɗaga masa hannu ya yi, ya yi shigewarsa ciki. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa. Ba ƙaramin haɗuwa ya yi ba, komai na ɗakin fari ne ƙal, sai ɗaukar ido yake yi. Cire kayan da ke jikinsa ya yi ya wuce toilet. Wanka ya yi ya fito ya wuce gaban mirror. Goge jikinsa ya yi da tawul. Mai ya shafa, sannan ya feshe jikin shi da turare masu ƙamshi. Kayan barci ya sa ya haye kan gado. Wayarsa da ke ta faman ƙara ya ɗauka. Karawa ya yi a kunnensa. Ya ce, "Hello baby, ya kike?" Cikin shagwaɓa Minat ta ce, "To ga ni dai, ina kwance cikin tunaninka, zuciyata ta kasa samun natsuwa. Idan na tuna cewa yau za ka haɗa jiki da wata 'ya mace wacce ba ni ba, sai na ji zuciyata tamkar za ta tarwatse. Na kasa yarda da alƙawarin da ka ɗauka min." Kwantar da hankalinki baby, ai babu wata 'ya mace da zan iya haɗa jiki da ita idan ba ke ba. Ki ƙara haƙuri baby, nan da wasu 'yan kwanaki zan je na samu Abba, na sanar da shi ke ce zaɓina. Ya je ya samu dadinki a yi maganar aurenmu. Wani sanyin daɗi ta ji na ratsa ta. Cikin farin ciki ta ce, "To baby, kamar nan da wanne lokaci kenan? Don ni gaskiya na matsu na ga an yi bikin nan, kowa ma ya huta." Muhammad ya ce, "Ai ni na fi ki burin ganin wannan rana. Amma kar ki damu, kamar yau ne, ranar za ta zo. Kin ji baby? Yanzu dai barci nake ji, zan iya ce miki good night?" Cikin shagwaɓa Minat ta ce, "Ko na zo na taya ka ne? Na san sai ka fi jin daɗin bacci, musamman ma idan ka ɗaura kanka a saman ƙirjina." Murmushi Muhammad ya yi ya ce, "Saurin me kike yi baby? Lokacin hakan yana nan zuwa, kamar yau ne." Uhum, kar dai in biye miki, sai mu kwana a haka. Bye, ki kula min da kanki. I love you so much. Kashe waya farin ciki ne ke shigarsa. Murmushi yayi ya ce, "Minat, ke kaɗai kike sa ni farin ciki, ko da ina cikin damuwa. Ina son ki Minat." Hauwa na tafiya, Ummi wanka ta yi, ta ɗauro alwala ta yi sallah. Ta daɗe a kan sallayan tana roƙon Allah da ya bata ikon yi wa mijin nata biyayya. Bacci ne mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Bata farka ba sai da asuba. Tashi ta yi ta nufi banɗaki. Ɗauro alwala ta yi, ta tada sallah. Tana idarwa Alƙur'ani ta ɗauka ta fara karanta Suratul Maryam. Agogo ta duba, ta ga ƙarfe 6:30. Rufe Alƙur'anin ta yi ta tashi ta nufi kicin domin ta yi musu abin karyawa. Dubawa ta yi ta ga duk wani abin da ake buƙata na kayan abinci akwai shi a kicin ɗin. Dankali ta soya da ƙwai, sai farfesun kifi da ruwa na tea. Tana gamawa ta shige ɗaki. Wanka ta yi, ta fito ta zauna a gaban mirror. Kwalliya ta yi, wadda hakan ya ƙara fito mata da kyawun fuskarta. Buɗe akwatin kayan lefenta ta yi, ta ciro wata doguwar riga baƙa. Ta sha adon stone. Rigar ta saka, ta yafa ɗankwalin rigar a kanta. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Kicin ta koma ta ɗebi abincin, iya wanda za ta iya ci.
Jera kulolin ta yi a wani haɗaɗɗen tire. Ɗauka ta yi ta nufi ɗakinsa gabanta na faɗuwa. A hankali ta murɗe ƙofar ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Zaune yake a kan kujera, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ƙarasawa ta yi inda yake, durƙusawa ta yi a gabansa ta ajiye tire ɗin da ke ɗauke da abinci. Cikin girmamawa ta ce, "Ina kwana, yaya?" Ɗago kai ya yi ya sauke idanunsa a kanta. Take ya ji wani sabon tsanarta ya ƙara shiga zuciyarsa. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ke, uban wa ya ce ki shigo min ɗaki?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Abincinka na kawo maka. Na ga baka fito ba ne." Duban tire ɗin da ke gabansa ya yi. Hannu ya sa ya ɗau kofin da ke ɗauke da tea a ciki. Ɗagowa ya yi ya watsa mata a fuska. Wani irin ƙara Ummi ta saka, sakamakon zafin da ta ji a kan fuskarta. Miƙewa ya yi ya matso dab da ita. Cikin kakkausan murya ya ce, "A gidan uwarki nake cin abinci da za ki yi tunani tunda na bar gida ba mai bani abinci? Ko na yi miki kama da wanda za ki kawo wa abinci ya ci? To wallahi duk ranar da kika sake shigo min ɗaki sai na ɓalla ki. Za ki fitar min daga ɗaki ko sai na ɓalla ki? Wawiya ƙazama." Hawaye ne ke zuriya a fuskarta. Maganganunsa sun mata ciwo, musamman ma zaginta da ya yi. A duniya babu abin da ta tsana irin a zagi iyayenta. Fita ta yi daga ɗakin. A falo ta zauna ta kifa kanta a kan kujera ta fara rera kuka mai tsuma zuciya. Bugun ƙofar da ake yi ne ya sa ta ɗaga kanta. Share hawayen da suka ɓata mata fuska ta yi. Tashi ta yi ta nufi bakin ƙofar, hannu ta sa ta buɗe. Gwaggo Halima ne ita da Hauwa. Murmushin jin daɗi ta yi, ta ce, "Sannu da zuwa, Gwaggo. Sista, ke kuma sai yanzu kika ga damar zuwa ko? Ai ni fushi nake yi da ke." Kallonta Gwaggo Halima ta yi, ta ce, "Yau na ga ikon Allah. Yaushe ma garin ya waye to, da asuba kike so ta zo miki gida?" Hauwa ta ce, "Ƙyale ta Gwaggo, so take na zo da sassafe. Ya Muhammad ya kora ni." Dariya Gwaggo ta yi. Ummi kallon Hauwa ta yi ta wurga mata harara. Ƙara kwashewa da dariya Hauwa ta yi. Ta ce, "Gwaggo, kin ga tana hararata ko? Saboda na zo gidanta." Dariya Gwaggo ta sa, ta ce, "Ai kun fi kusa. Babu ruwana." Gwaggo ta ce, "Ke haka ake tarbar baƙi? Ba za ki ba mu gurin zama ba?" Ummi ta ce, "La Gwaggo, ki yi haƙuri. Duk ƙawa ce ta bi ta ishe ni da surutu." Ta nuna Hauwa. Hauwa ta ce, "Ni kam kar ki min sharri. Ke dai dama haka kike." Zama suka yi a kujera. Ummi ta kawo musu lemu da ruwa. Sai a lokacin ta tuno bata karya ba. Tashi ta yi ta nufi kicin, ta ɗauko kulolin da ta zuba nata abincin, ta ajiye a gabansu. Suna cin abinci suna hira. Gwaggo na ba su labarai, su kuma sai dariya suke yi. Dama kuma Gwaggo ta ƙware wajen barkwanci da ba da dariya. Muhammad da ke zaune a ɗakinsa ya soma jiyo hayaniyar tasu. Tsaki ya ja, a ransa ya ce, "Wato yarinyar nan har ta fara jido min tarkacen mutane a gidana? To wallahi gaba ɗaya sai na yi maganinsu." Miƙewa ya yi ya fito daga ɗakin. Kai tsaye falon nata ya nufa. Gwaggo kuwa suna gama cin abincin ta ce za ta zaga banɗaki. Ummi ta nuna mata inda bayin yake. Ta dawo ta fara gyara gurin da suka ci abincin. Yana isowa inda take tsaye, hannu ya sa ya sharara mata wasu lafiyayyun maruka, wanda sai da shatin yatsunta ya fito a kan fuskarta. Tangal-tangal ta yi za ta faɗi. Hauwa ta yi sauri ta tare ta. Kuka ta saka mai ƙarfi, wadda ya yi sanadiyyar fitowar Gwaggo daga bayin. Cikin sauri ta ƙaraso inda suke. Kallon Ummi ta yi, ta ga hawaye na zuba a idonta, ga kuma shatin maruka kwance a kan fuskarta. Kallon Muhammad ɗin Gwaggo ta yi, cike da tuhuma. Cikin ɓacin rai Gwaggo ta nuna sa da yatsa ta ce, "Kai ne ka mare ta ko?" Cikin rashin girmamawa ya ce, "Eh, ni ne. Ai dama duk wanda ya sayi rariya ya san dole za ta zubar da ruwa. Ku ne fa kuka dage a kan sai na auri yarinyar nan, bayan kun san cewa a tsarina babu auren 'yar matsiyata. Abbanta ya haɗa aurena da ita ne duk don ya ci arzikina. Amma wallahi kun ji na rantse, Naira ta ba za ta taɓa ciyuwa a gurin shi ba.
Cikin ɓacin rai Gwaggo ta ce, "Muhammad, ka ci amanar zumuncinmu. Allah ba zai taɓa barinka ba. Da kake iƙirarin cewa Yaya Muhammadu ya baka Ummi ne domin arziki da Allah ya ba wa mahaifinka, to ka yi kuskure. Ka je ka tambayi Abban naka, arziki da kuke tunƙaho da shi, kai da mahaifiyar taka, to Yaya Muhammadu ne silar arzikin Abban naka. Amma wai yau an wayi gari ɗan Yaya Abdallah shi ke cin mutuncin Yaya Muhammadu. Wallahi ina jiye muku ranar da ƙwai zai fashe." Ɗaga mata hannu yayi ya ce, "Dakata Gwaggo, ina jin kunyarki, ya ishe ni jin wannan surƙullen naki mai kama da tatsuniya. Ni ban ma san mai ya kawo ku gidana ba, ko dama an aura min ita ne da ku dinga zuwa kuna cika min gida?" Kallon Ummi yayi a wulaƙance ya ce, "Ke kuma wallahi idan wata ta ƙara shigo min gida, sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Tsaki ya ja ya wuce ɗaki. Gwaggo sakin baki ta yi tana kallonsa. Mamaki ne ƙarara a fuskarta. Ba ta taɓa tunanin rashin mutuncin nasa ya kai haka ba. Gwaggo rarrashin Ummi ta fara yi. Ta yi mata alƙawari za a yi wa tufkar hanci, za ta sanar da su Abba akan a raba auren. Amma Ummi ta yi ta roƙon Gwaggo akan kada ta sanar da kowa. Ta yi wa Abbanta alƙawarin ba zai taɓa jin wani abu daga gare ta ba. Da ƙyar Gwaggo ta haƙura, tashi suka yi za su tafi. Cikin sanyin jiki Hauwa ta ce, "Sister, ina wayan da aka sai miki a kayan lefenki? Ki ɗauko na tura miki WhatsApp, kin ga za ki rage wani damuwar." Tashi Ummi ta yi ta nufi ɗaki. Buɗe akwatin ta yi, ta ciro waya ta miƙa wa Hauwa. Dama akwai SIM a kan wayar. WhatsApp Hauwa ta saita mata, sannan ta sa mata lambobin ƙawayensu. Miƙa mata wayan ta yi, suka yi mata sallama. Tun da wannan abu ya faru, Ummi ta daina zaman falo. Kullum tana ɗakinta, ba ta fitowa. Sai dai in ta ji yunwa ta fito ta girka abin da za ta ci. Zaune yake shi da maminsa a falo. Momi ne ta dube sa ta ce, "Wai ni kam ya labarin wannan matsiyaciyar ne?" Yamutsa fuska yayi ya ce, "Ai ni Momi har na manta da ita ma." Kallonsa Momi ta yi, cikin mamaki ta ce, "Ok, ka bar ta ta yi wato abin da take so a cikin gidan ko? Ko dai ka fara son ta ne?" Haɗa fuska yayi ya ce, "Momi, da bakinki kike faɗin haka? To ni ko mata sun ƙare a duniya, mai zan yi da wannan abar?" Murmushi Momi ta yi ta ce, "Da kyau my son, yanzu ne ka ƙara tabbatar min da cewa ka haifi a cikina. Ina so ka kwashe kayan abincin da ke gidan gaba ɗaya, ka dawo da su nan. Ka saya mata garin kwaki domin shi ne daidai da ita. Anjima Bala zai je ya kwaso min su." Ya ce, "An gama Momi, yadda kike so haka za a yi." Yana barin gidansu, bai tsaya ko ina ba sai gidan su Minat. Kiranta ya yi a waya, "Hello baby, ga ni nan a ƙofar gida." Cikin shagwaɓa ta ce, "Baby, ka shigo ciki mana, daman Dad yana son ganinka." Ya ce, "Ok, ga ni nan shigowa." Fitowa ya yi daga motar, cikin takun ƙasaita ya shiga gidan. Dama shi ba baƙo ba ne a gidan. Kai tsaye falo ya nufa, sallama ya yi. Dad da Mommy suna zaune a falo. Miƙewa Minat ta yi ta ƙarasa gare shi, tana faɗin, "Oyoyo baby, yau ga ka ga Dad ɗina." Kama hannunsa ta yi suka ƙaraso cikin falon. Zama ya yi a kan kujera. Gaishe da su Dad ya yi, suka amsa cikin sakin fuska. Ita ma Minat zama ta yi kusa da shi, ta ɗaura kanta a kan kafaɗarsa. Shi ko kunya ce ta kama sa. A hankali ya ce, "Baby, meye haka? Ba kya gani ba mu kaɗai ba ne a gun?" Ƙara narkewa ta yi a jikinsa ta ce, "To mene ne baby? Ai na ga aure za mu yi." Kallonta Momi ta yi ɗauke da murmushi a fuskarta ta ce, "Oh, su Minat iyayen son jiki. Ni ban san wa kika gado ba wajen son jiki." Murmushi Dad ya yi ya ce, "Ai ke ta gado." Dariya suka yi gaba ɗayansu. Dad ne ya yi gyaran murya ya ce, "Muhammad, Minat ta daɗe tana bani labari dangane da irin kulawar da kake nuna mata. Sannan ta sanar da ni cewa kai ɗa ne ga Alhaji Abdallah. Mahaifinka sananne ne a ƙasar nan."
To masu sauraro.